Sashen Hausa na Murya Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Hawa Sharif ce tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin na yammacin yau Alhamis 21 ga watan Satumba shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke ɗauke da su, da farko ga Maryam da kanin labarai.
A yau Alhamis jami'an ƙasar Ukraine sun faɗi cewa sojojin Rasha sun kai hare-hare ta sama a biranen ƙasar da yawa a cikin dare, inda suka kashe akalla mutane biyu. A gefe guda kuma, a yau Alhamis ake sa ran shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai gana da shugabannin Amurka a nan birnin Washington yayin da yake neman ƙarin taimako. Koriya ta Kudu ta sanya sabbin takunkumi kan wasu mutane 10 da wasu hukumomi biyu bisa zarginsu da hannu a hada-hadar kuɗi ta haramtacciyar hanya mai alaƙa da shirin nukiliyar Koriya ta Arewa.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku je da wasu 'yan bindiga suka sha da kyar a lokacin da suke ƙoƙarin cin zarafin jama'a a wasu yankuna na jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Har ila yau a Najeriya, a jihar Borno da ke arewa maso gabashi, wasu manoma ne suka gamu da ajalinsu inda 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi musu yankan rago. Idan hali ya yi, za ku je harkokin yau da kullum sun tsaya cik a Kano biyo bayan dokar hana zirga-zirgar jama'a da hukumomin tsaro na jihar suka sanya. Waɗannan da sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa har da shirin Lafiya Uwar Jiki tare da Hawa Umar. Amma yanzu sai a ta zama a saurari karin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Alhamis jami'an ƙasar Ukraine sun faɗi cewa sojojin Rasha sun kai hare-hare ta sama a biranen ƙasar da yawa a cikin dare, inda suka kashe akalla mutane biyu. Sojojin Ukraine sun bayyana matakin na Rasha a matsayin babban hari da makami mai linzami akan ababen more rayuwar farar hula a yankuna da yawa. Alexander Prokudin, gwamnan yankin Kherson, ya ce wani hari da Rasha ta kai kan wani gida ya kashe mutane biyu tare da jakata wasu su biyar. Sergei Popko, shugaban hukumar sojojin birnin Kiev, ya faɗa ta kafar Telegram cewa tarkacen makamai masu linzami na Rasha sun faɗa kan babban birnin Ukraine bayan da makaman kariya ta sama suka harbo su. Magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya ce mutane bakwai ne suka jikkata kuma gidaje da yawa sun lalace. A halin da ake ciki, ana sa ran shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai gana da shugabannin Amurka a yau Alhamis a nan birnin Washington, a yayin da yake neman ƙarin taimako don yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. Ana sa ran Zelensky zai gana da shugabannin jam'iyyar Democrat da Republican, sannan kuma ya tattauna da sakataren tsaron ƙasar Lloyd Austin a ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon kafin ya gana da shugaba Joe Biden a yau da rana a fadar White House. Gwamnatin Biden ta buƙaci Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da dala biliyan 24 na tallafin soja da ayyukan jin ƙai don 'yan Ukraine. Mai magana da yawon kwamitin tsaron ƙasar John Kirby ya faɗawa manema labarai a jiya Laraba cewa kuɗin tallafin da suka hada da dala fiye da biliyan 20 don samar da tsaro za su yi matuƙar tasiri a yaƙin da Ukraine ke yi nan da watanni masu zuwa. To, kuna sauraron labaran ne daga nan birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Yanzu kuwa sai jihar Kebbin Najeriya, inda wakilinmu da ke can Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton da za ku ji, inda wasu 'yan bindiga suka sha da kyar a lokacin da suke ƙoƙarin cin zarafin jama'a a wasu yankuna na jihar ta Kebbi, a wato da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ga Muhammad Nasir.
Jama'ar yankunan kudancin jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya sun jima suna fama da matsalolin 'yan bindiga, musamman a garuruwan da suka yi iyaka da jihohin Neja da Zamfara. Sau da yawa 'yan bindiga ke kashewa ko sace mutane a waɗannan yankuna, yayin da wasu lokuta su ma 'yan bindigar sukan sha wuya, kamar wani hari da suka kawo a wannan mako inda jama'a suka tarbe su. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu Hussaini Aliyu ya ce tun farko an samu labarin cewa barayin sun fito ne daga yankin da ke cikin jihar Neja.
To barayin abin da suka yi, sun shiga cikin dazuzzuka suka cimma wasu waɗanda ke ayyuka na gona suka tattara su. To sai Allah da ya taimaka dama Ana da information din sun kawo kaza, suna wuri kaza, su kuma jami'an tsaro suka kwanta masu. To kwanta masu nan da aka yi exchanging fire da su, kuma Allah ya ba da nasara, mutanen da suka ɗauka kamar mutanen, akwai mutanen Tangaran mutum takwas, sannan akwai mutane guda huɗu waɗanda ma an kuɓutar da su. Barayin ma an kashi guda huɗu daga cikinsu, an yi recovering ɗin makamansu da mashinansu. Sannan baya ga nan wajen kuma akwai gari da ake ce ma Tudun Bicci, suka shigo wurin. So Allah ya taimaka dai mutanen wurin jajirtattu ne sosai da sosai. Aka yi ba ta kashi tsakaninsu da mutanen gari da sauran jami'an zaki wannan wuri wanda aka kashe bandit 17, aka yi recovering ɗin makamansu, aka yi recovering ɗin duka abubuwansu.
Mutanen yankunan dai sun nuna farin ciki da samun wannan galaba, sai dai sun nuna buƙatar ƙara mayar da hankali ga samar da tsaro a yankunan.
Mai magana Alhaji Sani Bena. Akwai ƙalubale har yanzu gabanmu domin 'yan ta'addan nan wasu aka hurgaɗa kuma an kashe wasu. To har yanzu akwai sauransu. Yan zaman da ake ƙauyukan da suka mamaye, 'yan sauran mutanen da ke ƙauyukan wallahi sun tsere sun shigo cikin gari.
A daidai lokacin haɗa wannan rahoto, wani mutumin yankin da aka kashe 'yan bindiga 17 ya bayyana cewa al'ummar yankin suna zama ɗarɗar domin ko da yaushe akwai yiwuwar barayin su dawo yankin.
Sunana Alhaji Umaru Akin Buturin Bici. Yanzu ga muke magana ga yanzu haka an ce mana ga sunan sun hito ma, yanzu ga an ce mana sun hito arewacin mu.
To yanzu kamar wani irin mataki kuke ɗauka da yake kun samu rahoton an ce ga sunan sun fito?
To mataki na tsaron mu koma bakin gari mu tsare don kar su shigo cikin gari. Daji sun hana mu zuwa mu yi noma fa gaba ɗaya. Dan abin da muka noma sun kuma ce ba za su bari mu ɗebe shi ba. Kiran mu ga mahukunta su ji tsoron Allah su kare su zo su kare mu, su kare dukiyar mu, su kare muna rayuwar mu kamar yadda suka yi alkawali.
Masana lamuran tsaro dai sun jima suna bayar da shawarwari yadda suke ganin za a iya samun sauƙin wannan matsala ta rashin tsaro a Najeriya. Yayin da su kuma mahukunta ke cewa suna ƙoƙarin shawo kan matsalar har ma suna samun galaba wasu lokuta. A lokaci ɗaya kuma jama'ar yankunan da ke fama da matsalolin sai ƙara kokawa suke yi akan yadda matsalar ke ci musu tuwo a ƙwarya. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya.
To madalla, a gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za a kuma iya sauraron mu a kodayaushe ake so a shafukanmu na intanet, Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Maryam da cigaban labaran duniya.
A yau Alhamis Koriya ta Kudu ta sanya sabbin takunkumi kan wasu mutane 10 da wasu hukumomi biyu saboda zarginsu da hannu a hada-hadar kuɗi ta haramtacciyar hanya mai alaƙa da shirin nukiliyar Koriya ta Arewa da kuma cinikin makamai da ƙasashe guda uku, ciki har da Rasha. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Kudu ta fitar, ta ce an ɗauki matakin ne domin mayar da martani mai zafi kan haramtattun ayyukan Koriya ta Arewa da ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a mashigin Koriya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Manyan hafsoshin sojan Koriya ta Arewa da suka hada da ministan tsaro Kang Sun Nam na daga cikin waɗanda aka sanya wa sabbin takunkumin. An ga Kang tare da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un, wanda ya je Rasha don ganawa da shugaban Rashar Vladimir Putin a makon da ya gabata, abin da ya kawo damuwa game da haɗin gwiwar soja tsakanin ƙasashen biyu. Wakilan 'yan kabilar Armenia a Nagorno-Karabakh sun gana a yau Alhamis da gwamnatin Azerbaijan don tattauna makomar yankin da ya balle. Tattaunawar da aka yi a birnin Yevlakh na ƙasar Azerbaijan na zuwa ne kwana ɗaya bayan da mayaƙan yankin Nagorno-Karabakh suka amince su ajiye makamansu don kawo ƙarshen farmakin da dakaran Azerbaijan ke kaiwa. A yau Alhamis ake sa ran kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da nasa zama a game da lamarin. An samu rahoton harbe-harbe a yau Alhamis a babban birnin Nagorno-Karabakh, wanda 'yan Armenia ke kira Stepanakert, su kuma 'yan Azerbaijan ke kiran shi Khankendi. 'Yan kabilar Armenia sun zargi Azerbaijan da saba yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma, abin da ma'aikatar tsaron ƙasar ta Azerbaijan ita kuma ta musanta. Ƙasar Rasha da ke da dakarun wanzar da lafiya zaman lafiya a yankin ta faɗa a yau Alhamis cewa ta kwashe farar hula guda 5,000 daga yankin.
An gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, har yanzu dai muna nan a Najeriya, wannan karan a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashi, inda wasu manoma 10 da ba su ji ba ba su gani ba suka gamu da ajalinsu a hannun 'yan Boko Haram da suka yi musu yankan rago. Ga Haruna Dauda Biu da cikakken rahoton.
Gwamnatin jihar Borno
ta jajanta wa iyalan wasu mutane 10 da aka kashe
da kuma kira ga gwamnatin tarayya da ta kawo masu ɗauki wajen inganta harkokin tsaro a jihar. A dai kwanaki 10 da ya gabata ne wasu manoma guda 10 suka gamu da gamansu sakamakon yankan rago da aka yi masu a karamar hukumar Gwoza da ke kudancin Borno, wanda har ya sanadiyar mutuwansu. Gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum, wanda mataimakinsa
Alhaji Umar Usman Karafrewar ya da jajantawa iyalan waɗannan mutane da aka yankan
Kita, da ya sanadiyar mutuwansu har lahira.
Da kuma wasu manoma a karamar hukumar Bama da ke Borno ta tsakiya, wanda ba bayyana adadin su ba.
Mika ta'aziyya ga rasuwan da aka yi a kasan Gwoza, wanda yan uwan manoma aka ja ka yanka su a gonaki. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya tazartar yan uwa da iyalansu gaba ɗaya. Kuma ya faru ma a kasan Bama, muna mika ta'aziyya a madadin gwamnatin Borno, shi gwamna da kanshi shi yana America wannan abu ya faru. Muna mika ta'aziyya musamman ga iyalan yan uwa wanda suka riga mu gidan gaskiya.
Shi ko dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Damboa, Chibok da kuma Gwozan, Honorable Ahmed Jaha Babawo, ya kira ne ga gwamnatin tarayyan da ta kara inganta harkokin tsaro a yankin don ya baiwa manoman damar gudanar da harkokin nomansu, musamman ma waɗannan yankuna da ya ce an yanka mutane guda 10 har lahira cikin kwanaki 10 da suka gabata. Na majalisar ya dai wannan bayanin ne lokacin da yake rarraba kayayyakin noma ga al'umman wannan yanki. Ga ma abin da ke cewa.
Ana kashe manoma kamar kwari, kuma ba daɗinsa muke ji ba. A cikin kwana 10 tsakanin 9 ga wannan wata zuwa 19 ga wannan wata, wato jiya, an kashe a gari na kawai mutum fiye da 10 aka kashe. Rana ɗaya an kashe mutum guda shida. Ranar Asabar da ya wuce suka kawo farmaki suka kashe manoma guda biyu a gonakinsu. So magana na gaskiya shine ana kashe manoma. Na biyu, dalilin da yasa na kawo wannan ba komai ba ne domin in ƙarfafa manoman. Magana na gaskiya shine ba wadda suke dogaro da su bayan Allah sai mu.
Mutane na samu wannan kayayyaki da kawo?
Mutum 1,700 idan Allah ya yi. Har yanzu da sauran rina a kaba. Dalili, in talaka ba zai iya zuwa gona ba kuma ya dawo, gwamnati baya da isasshen abinci da zai bashi yau da gobe da kullum, akwai matsala.
To kwashin manoman da suka amfana da waɗannan kayayyaki na da ƙarfin gwiwan zuwa waɗannan gonaki da irin wannan kisan gilla da ake masu, kama abin da wasu suke cewa.
Sunana Haruna Buba Gevele, kuma da abubuwan da ke tafiya gaba ɗaya ya kai kuke mu da jama'an mu da suka rasa rayukansu kusan guda 10 cikin kwana 10. To so mu abin da muke fata, Allah Ubangiji ya kara ɗauka shi.
Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, an gaida Haruna Dauda Biu da wannan rahoto. Masu sauraro, yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Ko da aka bayyana wannan shari'a, mataki na farko da muka ɗauka shine muka tura mutanenmu sako-sako, lungu-lungu, su ga menene yanayin jama'a. To bisa tarin bayanan da muka ji shine akwai ɗarɗar daga mutane, kowa yana ƙoƙarin tafiya gida, suna ganin kamar wata fitina za ta tashi. To da muka samu wannan bayani, muka yi tuntuɓe juna da mu da sauran security agencies waɗanda su ma suke karɓar wayannan abubuwan da ya shafi harkar bayanan sirri kenan. Muka tattauna, muka ga cewa lallai dole ne mu fito da tsare-tsare masu inganci wadda za mu tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha. Muka kuma baiwa gwamnatin jiha shawara da cewa ta yi mana wannan ƙoƙarin domin a sanarwa da mutane akan cewar kada kowa ya fito tsawon wani lokaci wanda ita gwamnati ta ga ya dace.
Wato kamar kun nemi amincewar gwamnatin jiha kenan.
Haka, mun nemi amincewar gwamnatin jiha, kuma gwamnatin jiha ita ma ta yi nata tattaunawa da masu ruwa da tsaki, kuma sai aka bani umarnin da cewa in sanarwa da jama'a cewar an sa wannan mataki na yawon gari daga ƙarfe 6 na yamma har ya zuwa ƙarfe 6 na yau, wato ma'ana 20 kawa 24.
To kamar yanzu ka kewaya da jami'anka sassan birnin Kano, yaya suna mutunta wannan doka da ita wato hukumar 'yan sanda ko gwamnati ta saka, ko kuma akwai ƙalubale?
Ko da aka yi haka, su ma mutane ai wasu a gurguje suka rufe shagunansu, Tsoro ya kama su, suna ga wani abu zai faru. To akan haka aka ba da wannan doka, kuma hakika mutane sun goyi bayanta 100%. Bayan haka kuma ba wai mun dawo ofis mun zauna ba ne, a cikin daren nan lungu-lungu, sako-sako, har gari ya waye akwai matakan tsaro masu yawa. Kuma haka yau da safe da gari ya waye da kaina, kuma kai ka gani, muka zaga wurare da sauransu, muka ga lallai mutane suna bin doka da oda kuma suna kiyaye wannan doka.
Ya yanayin dokar yake a halin yanzu, da yanzu sa'o'i kalilan suka rage wataƙila wa'adinta ya kammala? Tun da ka kewaya ka ga yanayin gari yadda yake, an fahimci cewa akwai buƙatar za a ƙara mata wa'adi ne, ko kuma a idan ƙarfe 6 nan na yamma shi kenan ta kammala aikinta kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, a kamar yadda na faɗa a baya, tsare-tsarenmu na aikin 'yan sanda a wannan jiha shine magana ta community policing. Tuntuɓar juna. Muna nan muna ci gaba da kiran stakeholders, masu ruwa da tsaki, da gwamnati da mutanen gari da 'yan kasuwa da masu makarantu da masu hotel-hotel. Idan muka ga cewar babu wata matsala, za mu koma haila wajen gwamnati na jiha mu gaya mata ga abin da muka tattara bayananmu, in ya dace sai a sassauta wannan doka har a samu tabbataccen zaman lafiya a wannan jiha.
Sassautawa ko kuma sauke ta gaba ɗaya, don abu biyu ne mabambanta.
To, ba zan iya baka ansa direct ba, amma gwamnati ita ce take da wannan hurumi na ko ta sassauta ko ta ƙara ko ta ɗauki duk wani mataki da ta ga ya dace a kan wannan.
To madalla, masu muna fatan za a mana ahuwa, wannan tattaunawa ce da wakilinmu Ibrahim Kwari da ke Kano ya aiko mana da kwamishinan jihar sakamakon dokar hana zirga-zirga da aka sanya a Kano. Muna fatan za a mana aikin gafara, yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron rahoto na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan yanar ido da ake kira da cataract a turanci. Cataract cuta ce da ke sanya yana a ido, inda a farkon cutar mai fama da ita zai riƙa ganin hazo-hazo ko ya ga wani farin abu yana rufe masa ido. Kuma cutar ta fi faruwa ne ga waɗanda suka manyanta ko kuma tsofi. Kuma idan cutar ta yi tsanani takan haddasa rashin gani ko kuma makanta. To sai dai kuma a ƙoƙarin da Jamhuriyar Nijar ke yi na taimakawa masu fama da yanar ido wato cataract, ƙasar tare da tallafin ƙasar Turkiya tana yin aiki kyauta ga masu fama da ita, wanda aiki ne da aka fara shi tun a shekarar 2018. Abokin aiki na Hamid Mahmud ya zanta da Dr. Bashavin Abdulrahman, wanda likitan ido ne a asibitin Agadas, ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
Wanga aiki na kyautar ido, gaskiya tun wajen 2018 muka fara irin wanga aiki na ido, tunda kowane shekara sai su turo mana kayan aiki na mutum 500, wani hannun dubu mutum 1000. Sai mu yi wata nawa muna ta yi, mutane suna zawa ana musu aikin ido, aikin yanar ido kyauta. Wanda dai ya sai yana da abin ga yanar ido. Yanar ido kun mine ne? Yanar ido wani fari ne da ke fitowa can cikin ido, yana sa gani ya rage har ya kai gani ma ya ɗauke, sai mutum ya yi kaman kawai sai haske da yake gani. Shine yanar ido. Wannan in ta hito ma mutum aka zo nan Agadez cikin ya iske wanga program ɗin ga na Turki, za a yi mishi aiki kyauta. To tsarin aikin, mutum in ya zo in ya san yana da matsalar ido, ko yana ko ba yana ba, in ya zo bakin ƙofar nan suna biyan dai 300 consultation. Wannan haka ne ake ba da, kowane maladi in ya zo 300 ne ake ba da. In suka shigo aka auna su aka ga yana ce ta ido, sai a rubuta shi cikin wata takarda wadda kamar program ne za a yi na aikin ido da za a yi tiyata, wanda ake yi kowane Talata da Alhamis. Talata da Alhamis ake ma mutane aikin yanar ido tiyata. Amma duk daga Lundi zuwa daga Litinin zuwa Juma'a ana diba ido, ana diba, ana yin consultation. Don wanda ya san yana da yanar ido, in ya zo bakin ƙofa a kowanne dai kuɗi na consultation da ake biya, sai ya shigo da a yi mishi aikin shi kyauta.
Kamar daga lokacin da kuka fara zuwa yanzu, mutum nawa kuka ma wannan aikin?
Wanga program ɗin da muka fara na Turkiya wannan, mutum 500 ne za a ma aiki. Target kinta mutum 500. Yanzu mun fara da mun kai wajen mutum 108, mutum 108 da muka ma aiki yana kuma insha Allah mutum 500 ne za a ma. Kuma wanga 500 ɗin su ma in sun ƙare, ba mamaki in muka gaya musu ONG ɗin nan na Turkiya su turo mana kuma kayan aiki da za mu ci gaba da ma mutane aiki. Kuma wannan aiki, mutanen da ke zawa akwai 'yan Agades, kuma akwai waɗanda ma ba cikin Agades suke ba, ko wanda suke hitowa Zandar, wani Tawa, wani har Difa ma ya taɓa hitowa ya zo daga nan aka mishi aikin na yanar ido.
Ya za a kwatanta ita wannan cutar ta yanar ido a nan jihar Agadez?
To, yanar idon nan lalle ta yawa ga mutane masu shekaru da yawa, kamar tsahi shekara 60 zuwa sama, ta yawa nan. Amma ana samun ta ga matasa, ana samun ta har ga jarirai ma. Wani bi muna samun yana, ana ganin yanar ido, amma wajen jarirai da matasa baya da yawa kamar wajen tsahi. Kuma in ya hito wajen matasa da wajen jarirai, sai ku akwai ciwo can bayan shi, ko ciwon suga, diabetes, ko kuma wani ciwo ne can cikin jini, ko kuma wajen buguwa, mutum ya bugu da wani icce ya buge shi, ko wani yana bisa moto icce yana iya bugun shi, yana iya sa yanar ido. Amma da yawancin shi wajen tsahi ne.
Kamar ita wannan cutar, idan mutum ya kamu da ita, me take iya haddasa mishi?
Yawa, yanar ido in ta kama mutum, menene mutum ke gani? Matsalar gani ne ke rage. Mutum sai ya gani da rana ganin shi baya jin daɗi, baya gani da kyau. Da daddare ya yi jin daɗin kallo. To wannan farin ne, in ya fara haka nan har ya kai inda mutumin baya gani da kyau, in wani na nesa ma baya iya ganin shi, baya ganin huskar shi, har ya kai inda mutum sai an ɗaga mishi hannu kusan shi kamar metar 1, metar 2, sa'an nan zai ga hannun mutum. Ko kuma ya kai mutum sai hasken wuta kaɗai yake gani. Haka nan yanar ido take yi. To in ya kai inda sai haske kaɗai, in aka diba cikin bisa kan idon can cikin bakin nan ana ga wani fari, to ita ce yanar ido. Don in ta kawo ga wannan wuri, mutum komi ne ba ya gani. In idanuwa biyu ne duka sai an ja shi, ka gani kenan. Mutum ya ga ganin shi ya fara gajiya, gara ya zo a auna shi a gani in ya kai aiki ko bai kai aiki ba. In bai kai aiki ba, akwai dalitai da ake rubuta mutum ne sai dan ganin ya dan karu. Amma in yana ce kawai, in ta kai inda ya kamata a yi mata aiki, sai a mata aiki.
Shin mutane sun karɓi wannan zuwan a musu aikin na yanar ido? Mutane sun karɓe shi?
A wallahi mutane sun karɓe shi. Da muka zo yanzu shekara 10 nake ganin ga da muka zo da harin nan, mutane suna dan ba su su zo a yi musu. Duk daga an ce musu opere, shi kenan mutum ya gudu. Balle in daji. Amma yanzu fisibillahi suna zawa, tunda mun sha shiga cikin dazuka na Ayyar. Balle sa'an da minista wanga yana nan, Mano ya sha kai mu cikin dajin nan, mun ma mutane aiki, mutane sun ji daɗi. Malaman nan in ana wannan karatu ta hajar kaje har can muna wa mutane aikin yanar ido, mutane sun ji daɗin shi aiki. Yanzu fisibillah suna zawa, suna zawa da ƙwarai ma suna zawa. In sun zo ma, daga an ce musu aiki ne, ba su tsoro, su ce sun amince. Ko wani ma na kuɗi ne ma suna so. Balle kuma yanzu ga ya ɓasa nan wabbe ne.
Kamar kuna sa mutum nawa a ini?
Bon, ça dépend. Ça dépend a ini. Kamar yanzu kowane rana can bakin koha muna ba da lamba 30. Mutum 30. Amma 30 ɗin nan sai su ƙare, wanda ba su samu lamba ba sai a mu ce a bar su shigo. Su ma da wani sun kai su wani 20 haka. Kun banci wannan akwai wanda ake kawo mana a kote, likita ya kawo wani shi haka haka. Kai dai muna iya kai wajen mutum 50 da muke gani cikin ini.
Kamar idan mutum ya kamu da wannan cutar, me ya kamata yi?
In mutum ya kamu da cutar yanar ido, abin da muke gaya mishi, ya gudu ya zo likita. Kamar yanzu in cikin daji ne, in ya ta wajen major, major shi ya diba sai ya mishi takarda. Ko ma bai sa mai ta wajen major, inda ya gani dai har ka ido ne gani ya rage, ba ya gani da kyau, gara ya maza ya zo. Tun da cikin dazuka na wani bi akwai waɗannan masu na gargajiya, a yi hankali, a yi hankali. Mutum ne maza ya zo likita a sama auna shi a gani, in ya nace za a mata aiki, in kun ba ya nace ba, in tabarai ne ya kamata a rubuta sai a rubuta ma mutum. Kenan ga kumbancin wannan yanar ido, akwai wani ciwo nan da ake ce ma jiri na ido, glaucoma.
Tension na ido shi ma dai akwai shi da yawa cikin jihar Agadez, ko ina ma akwai shi cikin Nijar. Kenan shi ma yana sa gani ya rage. Kenan duk wanda ya gani ganin shi ya rage, gare ya zo likita a samu a auna shi a gani in ba tension ne ba na ido, wannan glaucoma ɗin nan, ko kuma yana, ko kuma tana kawai tabarai ne za a rubuta wannan tisita. Wala, don c'est ça.
Ita wannan cutar ta yana tana kai ga rasa ran mutum?
A bien sûr, yana in ta hito cikin idanuwa biyu ya kai inda sai mutum sai haske yake gani, ba iya gani, ba iya taya shi kadai, sai an ja shi. Da yawa suna zawa nan ba su gani da farin shirye da su aiki mai da aka yi musu aiki a goban sandar tasu ma barin ta suke a gani. Kenan vraiment gashi nan aiki ne daga an yi shi a goban mutum insha Allah zai gani.
Sakaki da cutar me za a iya haddasa wa mutum yana sakaki da wannan cutar?
Don yana in ta kai inda sai haske mutum ke gani, kuma inda ta kai sai in wani ya diba mai yanan ana ganin ta ta nan fara, maza maza ya kamata a yi aiki. Fiske in ba yi aikin idan nan ba, in ba yi da yanan nan, idan tension zai yi ciki. Kamar yana in ta kosa ƙwarai, tension zai ido zai ɗauka, ya yi ta ciwo, ya yi ta ciwo. In ba a yi maza aka hidda wannan yana, jijiyan gani zai mutuwa. Jijiyan gani kuma iya mutuwa, in ya mutu babu yanda za a yi. A ba shi kenan sai makanta. Ga al'umma kawai a zo likita. Likita ido, akwai likita ido cikin Agres. Mutum ya zo bai kai ba sai ya ta hawa wajen wani major ko wani, in yana so ya bi a wajen major a bashi takarda ya zo, in yana so ya zo directement. An tuka da yin harkar ido ne a taho wajen likita idon Agres yana nan, babu matsala.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne kuke sauraro daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, musamman Hamid Mahmud, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
To madalla, an gaida takwara da shirin muna Lafiya Uwar Jiki. Masu sauraro, ana sauraron shirye-shirye ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Maryam da ci gaba da labarai a taƙaice.
To a taƙaice, a yau Alhamis jami'an ƙasar Ukraine sun faɗi cewa sojojin Rasha sun kai hare-hare ta sama a biranen ƙasar da yawa a cikin dare, inda suka kashe akalla mutane biyu. Sojojin Ukraine sun bayyana matakin na Rasha a matsayin babban hari da makami mai linzami akan ababen more rayuwar farar hula a yankuna da yawa. Alexander Prokudin, gwamnan yankin Kherson, ya ce wani hari da Rasha ta kai akan wani gida ya kashe mutane biyu tare da jikkata wasu su biyar. A halin da ake ciki, ana sa ran shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai gana da shugabannin Amurka a yau Alhamis a birnin Washington, a yayin da yake neman ƙarin taimako don yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. Ana kuma sa ran Zelensky zai gana da shugabannin jam'iyyar Democrat da na Republican, sannan kuma ya tattauna da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin a ma'aikatar tsaron ƙasar ta Pentagon kafin ya gana da shugaba Joe Biden a yau da rana a fadar White House. A yau Alhamis, Koriya ta Kudu ta sanya sabbin takunkumi akan wasu mutane guda 10 da wasu hukumomi guda biyu saboda zarginsu da hannu a hada-hadar kuɗi ta haramtacciyar hanya mai alaƙa da shirin nukiliyar Koriya ta Arewa da kuma cinikin makamai da ƙasashe guda uku, ciki har da Rasha. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Kudu ta fitar, ta ce an ɗauki matakin ne domin mayar da martani mai zafi akan haramtattun ayyukan Koriya ta Arewa da ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a mashigin Koriya da ma ƙasashen duniya. Manyan hafsoshin sojan Koriya ta Arewa da suka hada da ministan tsaro Kang Sun Nam na daga cikin waɗanda aka sanya wa sabbin takunkuman. An dai ga Kang tare da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un, wanda ya je Rasha don ganawa da shugaban Rasha Vladimir Putin a makon da ya gabata, abin da ya kawo damuwa game da haɗin gwiwar soja tsakanin ƙasashen biyu.
To madalla masu sauraro, da haka muka kaga ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu da daddare, wato 9:30 agogon Najeriya da Nijar, wanda zai yi daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, za a ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta karanto labaran duniya, sai Fiona Nandudu da ta ba da umarni da injiniyan mu na yanzu. Hawa Sharif ke muku fatan alheri, sai an ku.